Allah ya kyauta. Sannan kuma abu na gaba, ya ku ɗan uwa, mafi haɗari wanda ke jefa yara cikin shaye-shaye shine rashin haƙuri ga wasu iyaye su tsine ma ɗiyansu. Wani zaka samu shikenan yayi ɗan shi, yayi ɗan shi bar kaza, yayi ɗan shi bar kaza, shikenan sai ya haɗa zuciya. Kullum da safe in ba zagin ɗan yayi ba, in ba tsine mai yayi ba, in bai jin daɗi. To shikenan ka tsine mai ya lalace, ya koma yana shaye-shaye, yana biyar bola, yana shan kaza, yana shan kaza. Kahin a fara zagin shi, kai sai an fara zagin ka kai mahaifin nashi. Domin sai an ce ɗan wane ne. In ma baka yi sa'a ba wani zage ka kai uwan. To me yasa? An san wato ɗan adam yana iya shiga jarrabawa ta ɓangare da yawa. Wani zaka samu Allah ya jarraba shi ta ɓangaren matan shi, matan shi ke gasa mai aya ga hannu. Wani zaka samu Allah ya jarraba shi ta ɓangaren ƙannan shi. Wani zaka samu Allah ya jarraba shi ta ɓangaren iyayen shi, wani kuma ta ɓangaren ɗiyan shi, wani ta ɓangaren abokanan shi. Kowa da irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarraba shi. To amma wani sai kaga ya kasa haƙuri game da 'ya'yan shi, ya ta tsine musu, ya ta tsine musu, ya ta tsine musu. In kuma suka koma suka lalace shi kenan, kuma shi zai koma ya aza hannu ga kai yana kuka. Allah ya kyauta.